Masu sauraron rediyo Muryar Adara, Assalamu alaikum. Shirin rayuwar masana'antu na wannan lokacin ya mai da hankali ne akan sana'ar ɗaukar hoto. Ku biyo mu a cikin shirin wanda ni Mamman Biniya Yakuba zan gabatar. Hoto dai wani abu ne mai mahimmanci. Akwai dalilai da suke sa ake ɗaukar hoto. A cikin wannan shirin za mu ji abin da sana'ar ɗaukar hoto ta ƙumsa da kuma matsalolin da masu sana'ar suke cin karo da su a wannan zamani. Ɗan kaso a bar shi wanda aka fi sani da sunan Ba'ari mai hoto ya kwashe shekaru sama da 20 yana wannan sana'a ta ɗaukar hoto. Za ku ji tattaunawar mu da shi a cikin wannan shirin. Yau ku sake ba mu cikakken suna a gurguje.
To, sunana dai Ba'are ɗan kasu photograph. Mai suna Ba'are, mun ce ma Ba'are, eh.
To, tun yaushe ka fara sana'ar ɗaukar hoto?
Eh, ɗaukan hoto yanzu na kai shekara 25 ina yin shi. Eh.
To, ita sana'a dami dami ne ake cikin sana'ar ɗaukar hoto, dami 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 kuke yi haka?
Sana'ar hoto? Ah, to, in dai muna yin hoto ga na dala 50, dala 100 kenan dai na. Eh.
Kuna yin hoto mai kular da mara kular?
Eh, da mai kular da mara kular kuma muna yi, eh.
Kamar filmaji fa na aure ko wani biki kuna yi?
Eh, duka muna yi wannan, awo, duka muna yi duka.
To, ina ne abin wurin ɗaukar hoton ku yake saboda ga masu sauraron mu ta radiyo su ji?
Wurin ɗaukar hoton muna nan bakin Kwamsheriya ta Tawa, Central. Kwamsheriya Central, awo, nan muka ɗaukan hoto. Eh.
To, mutum zai iya dogara ga sana'ar ɗaukar hoto har ya ciyar da iyalin shi kuwa?
Eh to, ai dai yanzu ka san abun ba hoto sai hankuri yanzu hoto ba irin da ba yanzu ba a samu yanzu. Eh, idan shi na ganin ana ɗan hoton kuma ana gama da wani ɗan abu ana yi. Suna, eh.
To yanzu ku bayan ɗaukar hoto, wace sana'a kuke ɗan tattaɓa?
Ɗan taɓa da muka, bayan ɗaukan hoton dai muna yin ɗan shashshaf. Eh. Awo.
To tsakanin shafshaf ɗin da ɗaukar hoton wanne ya kawo muku kuɗi haka?
Gaskiya ana abin ga hoto ka ya kawo kuɗi. Awo.
Misali, jika nawa ake yin hoton kart?
Hoton kart kaga muna yin shi 300, muna yin shi jikka. Eh.
To kamar hoto fa irin wannan na souvenir, misali a ce an naɗa sarki, a zo a ma sarki hoto ko amarya da ango a masu hoto, su nawa ake?
Awo, su ko mu dala 100 muke yin shi.
Yawwa, dala 100.
Wanda su ba su iya sai musu na 50, akwai na 50 shi ma, awo. Eh, eh.
To, sai batun filmashi na aure ko na naɗin sarauta.
Eh.
Ana yi kamar jika nawa?
Awo, to shi ko dai ana yi kamar jika 30, duka ana yi 20, duka yanzu abun tunda kuɗi ne babu ga mutane yanzu abun, eh. A dai yanzu don lokacin da an shiga yanzu dai. Eh. Ba da ba haka dai yake abun.
Yanzu kamar wane irin rihin asiri ka samu da sana'a ɗaukar hoto, kuma ko ka yi tafiya ka je wurare haka, wasu wurare?
A ɗaukan hoto mun samu daraja ƙwarai na bisa ɗaukan hoto. Masha Allah, alhamdulillah, an samu ɗaukaka sosai. Eh, sibilin, alhamdulillah, ɗaukan hoto kai abu na aiki na mai daraja. Ga kawo mishi daraja, lalle aiki na mai daraja. Tunda manyan mutane, manyan masu iko, manyan malamai, sarakuna gai, duka suna sanin ka. Wallahi, kuma sun gan ka ma sai su kama, kamar ba wasu abun ya ba mutane abun nan kuwa. Mamaki, eh, saboda daraja ɗaukan hoto. Eh.
Eh, kamar nan ne kaɗai Tawa haka kuke, ko kun taɓa zuwa kamar ko Maraɗi ko Yamai ko Zandar da sunan ɗaukar hoto ko filmashi?
Ai kuwa ɗaukan hoto nan ne na taya ƙwarai, lalle ban taya Maraɗi ba, na taɓa zuwa Zandar, na taɓa zuwa Difa, Yamai, Doso, Tilaberi, eh, duk harkar hoto kai ne. Nan dai Nijar dai, a cikin Nijar.
Ina cikin yankunan da kuka zana kamar Difa tana da nisa. Eh, ya ne aka har kuka je Difa?
Ta ko, ya mun ka lokacin Tanja, shine dai December kenan dan ka hito. To lokacin na mun ka taya muka bayan delegation, mu biya mu tai, muna hotuna, muna wankuwa, muna ba su shashen mu wanko mu ba su.
Ɗazu kun fara cewa sana'ar hoto sai a hankali, kamar wane matsaloli ne suka ratsu wannan sana'a?
Eh, to sai a hankali shi matsalolin da kamar dai shi shi son hankali, tunda shi ɗaukan hoto kana ɗan samun abun ga, eh, kana ɗan samun abubuwa Matsaloli ya kamata don shi na ka cewa harkar hoto sai a hankali, eh.
Wane matsaloli ne kuka zana na?
Eh, kamar matsaloli na ɗaukan hoto. Abin da za ka samu gare shi ce maka wanda kamar ka samu waɗanda ba su da hankuri ko ka musu hoto abu bai kasance bai yi ba. Eh, wasu su sake maka ko ka ɗauka musu hoto yanzu ka ba su lokaci kamar satin nan guda da ka ce mutum ya zo bai same shi ba, sai shi taimaka faɗa dai ga dai iri.
Ya za ku kwatanta yadda mutane masu ɗaukar hoto da salula da kuma waɗanda suke da na'urar ɗaukar hoto tasu ta kansu, su ba masu sana'a hoto ba, yaya abin ya shafi sana'a ku?
A to abin da ya samu sana'ar mu, lalle ɗaukan hoton salula da na ga ɗaukan hoto ba ɗaya bana. Eh, tun na salulan nan yanzu ka ɗauke shi hoto. Yanzu wurin wanka nan ka wanko shi bai, kyaukin shi bai ɗaya da wance ne. Eh, kamar girman su bai zama ɗaya. Eh, to ka ji bambancin. Eh, lalle na to amma in ka ɗauki hoton da ka gani da yanzu suna harka kwa salula dole sai ka zo ka ɗauki hoto. Eh, saboda ita ba don hoto ta kai ba. Eh, amma wanda bai san kaman abun hoton na kalitakin hoto ba sai kamar duka gudana. Amma wanda ya san abun harkar hoto da ya gani na hoton salula da na wancan bai zama ɗaya. Eh.
To kowace sana'a dai musamman a cikin birni kamar Tawa akwai alaƙa da hukuma ko meri ce ko 'yan impôt. Ya kuke, sun san da ku, kuna ɗan biyan wani abu haka?
A lalle ko ƴan impôt duka da ƴan meri wannan sun san da mu, eh. Tunda lokaci lokaci takas suna zakkuwa suna amsan takas. Su kuma ƴan impôt su ma a lokaci yayi suna kawo mana muna ba da. Awo.
Eh, to akan sana'ar ɗaukar hoto, ba ka ganin ya kamata a ce kuna irin na ƙasashen da suka ci gaba haka, kuna yin tallace-tallace ta yanar gizo, ta radiyo, ta talabijin don a san duk kuna nan, kuma kamar haka da ana nuna ci gaban da kuma kuka samu har yanzu ana iya dama da ku? Kana ga lokaci ba yayi ba?
Lalle kai batun ka na lokaci ka yayi. Tunda yanzu an ba ka ma tallan nan ma dai gaskiya ba za ka samu abin ga radio ka, eh. Lalle kana tun ka ga in kana tallan nan wanda aka ƙauye ma wanda bai san da kai ba in an sa ga radio in ya ji ka ya kawo shi sai ya zo tambaya, sai ya zo tambaya ina na wuri kaza shike.
Radda Allah ya kawo shi cikin garin Tawa.
Ya ji ana kaza ana tambaya da hoto, eh, haka ne, eh.
To yanzu idan matashi ya ga zaman banza ya dame shi sai kuma ya ce bari zai sana'a ɗaukar hoto, sai ya zo neman shawara wajenka ya ce kuma ka koya mishi, ƙaƙa za ka ma matashin?
Awo wannan ƙoƙarin ko muna fatan haka nan ma mu masu zakkuwa su ce suna son a koya musu aiki. Eh, saboda zaman banzan nan bai da amfani. Eh, muna kama su hannu biyu mu koya musu ta su yi su samu abin su ci, su ci da hakkin su abin.
To kamar za ku tambayi 'yan kuɗi ko ko?
Eh to, an kuɗi wannan dai mu dai ba mu dai abin, ta dai ban taɓa dai ba kin taɓa yan kuɗi. Abin da in kai niyya na an ka bani. Eh, lalle hakan nan.
To kamar akwai lokacin da za a cewa kamar wata kaza ko shekara kaza da mutum zai ɗauka kama a ce ya ƙware zai iya buɗe wuri na kanshi domin ɗaukar hoto?
Awo to ɗaukan hoto kana jima kana dan akwai abubuwa da yawa. Eh, ka tsannan ka abu shi wannan aiki.
Eh.
Tunda kuma wasu gaskiya suna da saurin ganiya kuma wasu ba su da.
Gaskiya.
Lalle wasu bai ba su wahalan za su kai su jima suna yi ba, amma kai wasu gaskiya suna jima kakin su gane.
A wasu ƙasashe kamar Najeriya har akwai mata masu sana'a ɗaukar hoto. A ganin ka nan Nijar ko ka san wata ko ka ji labarin wata an ce ka tana sana'a ɗaukar hoto?
Lalle na taɓa ganin nan matawa ma, eh. In ka ga example kamar ɗiyar ga ta marigayi Kimba.
Eh.
Ita ma ta ɗan taɓa ɗaukan hoto. Eh, to bacinta kuma akwai wata da taɓa ɗaukan hoto nan ma ita ma eh. Ana samun mata masu ɗan harka.
To me yasa kamar mata ba sosai ba suke yin wannan sana'a a naku tunani, alhali suna cewa duk abin da namiji zai yi su ma za su yi?
Eh to haka ne da ba ga da suna jin kunyan aikin ne. Kamar aiki ya kasan aiki na jarida wani bi rashin kunya sai ka fa abin gana.
Gaskiya.
Eh, to dai shi na suna jin kunya sai su yi su kama abu ka hoton nan ka ganin sai ka ji ka jin kunya. To shi na ga sa wasu su mata masu suna jin kunya su yi shi.
Gaskiya.
Eh.
To mu dawo kan matasa dai har yanzu. Idan matashi yau ya ce yana son ya kama sana'a hoto, dami dami ya kamata ya nema da farko haka kamar kayayyakin farawa, tunda ku kun yi har wajen shekaru kuna wannan sana'a?
Ka samu afare, kai matashin kace za ka hoto, ka samu afare ta ɗaukan hoto. Eh, shine na farko gare ka.
In ka samu to in kuma da abin dama sai ka samu hoto abin ga abin wanki.
Idan matashi zai fara ɗaukar hoto, kuka ce nemi a fara ta ɗaukar hoto.
Ta ɗaukan hoto ba? Eh. Sannan shi na da hali kuma sai shiga malamin shakin shi. Tunda ya yi a ce sai in ya ɗauka da wurin wani a wanka mishi. Awo. Eh, tunda zamani yanzu ya shigo dai ba irin wancan mana da ba, eh.
To magana kamar wuri ko shago haka.
To shagon ma ya kamata kana da shagon kai ma wuri naka na. Ba sai ka koma tare da wani ka abin gaba. Eh.
Idan kuka diba cikin garin Tawa, akwai matasa wanda ga su nan ba san sana'arsu ba. A ganin ku laihin uwayensu ne ko ko sana'a ce babu ko ko laihin hukuma?
Gaskiya duka har hukuma tana laihi. Dan gaskiya aiki ma babu yanzu dai gaskiya aikin ma dai yanzu na matasa ma kana ganin yanzu ma ga sunan masu karatu kana diploma kin kana komai babu aiki. To ina da kai ɗan dako. Sai ka ɗauka abu to har da ma'aikata ma suna laihi. Ma'aikatan su tausaya su duba su buɗe ayyuka su buɗe kamfanuka. Eh. A taimaka matasa. Eh, uwaye su ma akwai nasu laihi. Awo tunda uwaye ma ba su ma ba son su kai ɗiyan su abun sai su bari ya tuta lelen yaro ka lelen yaro haka nan. Eh. Da matasan saura kuma su kuma an ka taura aiki ko su ma an ka sa su aiki ma sai su kiya su ma. Eh.
Eh, wace shawara za ku ba kan mutane wanda suke zamana haka na su ba su sana'a komi?
Lallai shawarar za mu ba su wanda za su masu zaman banza nan ya kamata su nemi sana'a yi. Mutum zaman banza bai da amfani. A zaman banza sai saka abubuwa da yawa na sakin hanya.
Misali.
Eh, na farko ka ga dai sata. Na biyu shi na roƙo. Eh, na uku sai kana ƙarya kuma na ƙarya. Eh, dan ka samu abun banza kawai zo maka haka nan baka son ka aiki. To duk shi na sa haka nan zaman banza, eh.
Wace shawara za ku ba kamar magabatan matasa ko iyayensu haka da suna ganin ɗiyansu suna zaman shan shayi da shan shisha ba su komi amma ba su yi magana ba?
To magabata shawarar da muke ba su, dibi a ɓangare suna son ka ɓata ɗiyansu yanzu tunda kana ganin kana da yaro na kana ta lelen yaro. Yaro in ma ɓatanci yayi ma an ka ɗan buge shi sai ka zo kana faɗa dan me za a bugun ɗan kaza kaza. Eh, to mu shawarar da muke ba su yaro ka ba shi shawara ta ƙwarai. Shawara ta ƙwarai shine ka nema mishi dai aikin yi. Bai shi na shan shayi yaro ya zo bakin gida shayi ya waje a cikin da rana awa 2 zuwa awa 3 ana zaman banza kaga an yi hasara. Eh, eh, to ya ko kamata irin wannan ko ya duk aiki gashi na iri iri akwai. Ka nema ma yaronka aiki ka ba shi. Shi dai ne shawarar zan ba su. To lalle muna godiya dai kai da kun kula da mun ku zo kun kamanta ma wannan tambayoyi. Lalle za mu je sai mu ce ma Allah ya sa ma aikin ku albarka, shi za kuma zamanin ku, eh, ku ci gaba haka dai za mu fata.
Shikenan mun zo ƙarshen shirin rayuwar masana'antu na wannan makon. A madadin kowa da kowa, Mamman Biniya Yakubu ke cewa a huta lafiya.